Ina masu comment wanda suke ganin ko su shiga comment section ɗin mutum su zo suna mishi wani comment na jahilci, na daƙiƙanci? Ina daidai da ku. Duk wanda ya ga post ɗin da na yi ko comment ɗin da na yi bai masa ba, ya yi unfollowing ɗina. Kana gaya mun magana banza, sai na gaya kakar da ta haifi uwar baban uwarka magana, kuma in yi blocking ɗinka. A gidan ubanku Allah ya ce a nuna tsiraicin mutum? Sai ku dinga ci da addini, kuna zaluntan kanku. Ku shigo comment section ɗin mutum ku zo kuna mishi rashin albarka. Wallahi duk wanda sai ka ji sai mutum ya bada amsa la yan fim fa, ke fa yan fim ce zaki ba uban baban ka. Yan fim ba dan ba mutum bane? Ko ba uwa bace ko uba bace ta haife shi? Ko katanga ne mu da za ku ta gaya mana magana ku ce ba za a ba ku amsa ba, kawai ku ce yan fim, yan fim? Duk ɗan iskan da ya shigo comment section ɗina mun magana banza, yana sai na gaya kakar da ta haifi uwar uwar baban ubansa magana, kuma in yi blocking ɗinsa. You are very stupid.
So a har kullum abin da muke so mu nuna ma mutane, ita hassada da baƙin ciki ba ta da tasiri, ba inda za ta shishe ka, wato duniya da lahira. In banda hassada da baƙin ciki, yarinya tun tana ƙarama Allah ya ɗaukaka ta, kuke baƙin ciki da ita. To ku masu hassada da ita da baƙin ciki, abinda kuka yi mata, me riban ku? Me zai tsinane ku? Na farko dai, tun a duniya ba za ku taɓa samun yanda kuke so ba. Haka in kuka je lahira sai kun ci kutumar ubanku wajen Allah, saboda hassada da baƙin ciki. Ku kun san cewa tsaraici, kallon tsaraicin wani ma ko naka ba a ce ka cika kallo ba, haramu ne, amma kuna ta yawo da tsaraicin wata a duniya kuna nuna wa mutane. To dan uwarku, dan kutumar ubanku, za ku gani tun a duniya Allah za ku ga yadda za ku lalace har zuwa kiyama. Dan uwarku ba za ku taɓa samu.